رسول الله الأمين سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المهجلين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Manya-manyan malamanmu da manya-manyan kalifofi da muƙaddamai da manya-manyan limamai da sauran muridai 'yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, na tarar da shehunanmu na wannan gari mai albarka Naija Minna, musamman Sheikh Isa da kuma sauran manya-manyan shehunai wadda da yawa wasu ina ganin su ashwa'iyan, amma kuma sai yau Allah Ubangiji ya haɗa fisakenmu, wanda kuma haɗa fiska da su yana ba da labarin abin da yake cikin zukatansu na haske da abin da yake cikin zukatansu na ilimi da kuma abin da Allah Ubangiji ya lamunce musu a cikin fagen ɗariƙan Shehu Ahmadu Tijani da faidan Maulana Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyass radiyallahu anhu. Alal haƙiƙa, wannan zama ni ne zan ce na sharrafa da kasancewa na a cikin wannan taro wanda aka shirya shi domin almajiran Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu anhu su yi bita ma junansu akan wata lubna, akan wani manufa ƙwaya ɗaya wanda shine ya haɗa mu gaba ɗaya akan Shehu Tijjani. Wannan manufan shine asairu ilallah, tafiya zuwa ga Allah, wanda Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu anhu ya zamo fitilan duniya kuma ya zamo zakaran gwajin dafi ko fiye da haka ma, saboda tutan da yake riƙe da shi na Muhammadiyya, wanda wannan abu falala ne da baiwa na Allah. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Falala ne na Allah ya ba ma Shehu Tijjani radiyallahu anhu wannan matsayoya daban-daban tun daga kan ƙutubaniya sugura har zuwa alƙudubaniyatul uzma har zuwa makamul khatamiyyati wal khatamiyya, wanda Allah Ubangiji yake bance Maulana Shehu Ahmadu Tijani da shi. Wannan kuma mashi'atullahi fawqa shakki wa tuhami. Allah idan yayi abin da yake so, to ba za ka ce dan me Allah yayi ba. Allah Ubangiji shine buwayayyen da la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba a tambayansa a masa titsiye akan abin da ya aikata. Allah shi yake da ikon ya tambayi kowa, ya yi hisabi ma kowa. Kamar yadda muka sani, Maulana Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu anhu wata shaksiya ce wanda a duniya duk yadda galibin mafi yawan yadda musulunci ya je, to sunan Shehu Ahmadu Tijani ya je, sabila da Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu anhu malami ne na musulunci da kyakkyan malami, wanda idan ana ziro malaman hadisi da malaman fiqhu da sauransu a zamaninsa, to ya yi fice. Ma'ana kowane fanni sai da ya kai wannan fannin, wato ya kai matsayin a kira shi da profesa a wannan fannin, a fannin ilimomi na addini, ilimin Alƙur'ani. Ya haddace Alƙur'ani tun yana shekaru wanda ba su da yawa. Sannan ya samu ilimin tafsirin Alƙur'ani tun kafin ya kai shekara 20. Ya zama malamin hadisi a shekaru wanda ba su da yawa. Sai da ya kai wani zango a manya-manyan fannoni na ilimin musulunci, sannan kuma ya dawo ya bar komai a baya, ya mai da tafiya guda ɗaya zuwa ga asairu ilallah, tafiya zuwa ga Allah, wanda yake manhajin ɗariƙun sufaye. Wanda dama duk wani wanda ya binciki ilimomi, ya ƙure ma ilimin wato bincike, to yakan je ya gane ƙarshen abin da yake bincike ɗin shine a dawo zuwa ga Allah. Qulillahu summa zarhum fi khawdihim yal'abun. To duk ilimin da ka je ka ƙure, sai ka ga yana son ya dawo da kai ne zuwa ga ka dawo kawai ka nemi Allah. Sabila da duk wani ilimi ya bulbulo ne daga cikin ilimin Allah, wanda shine wato alimul ghaibi, wanda shine wanda babu wanda ya san abin da yake ɓoye cikin gaibunsa in ba shi da abin da ya sanar da annabawansa ba. Misali, mu ɗauki Almunkiz min Dalal na al-Imam al-Ghazali, mu ji yadda Imam al-Ghazali ya yi bayanin yanayin wato asairu ilallahi, ko kuma yanayin da ya tsinci kansa a ciki tsakanin ƙungiyoyi na addini, tun daga kan albatiniya da almutakallimun da almutasawwifa da kuma alfalasifa, wanda da mu ga ya yi bayani cikin Almunkiz min Dalal cikin waɗannan makarantu: makarantar batiniya da abin da ya tarar, makarantar ilmul kalam da abin da ya tarar, makarantar ilmul tasawuf da abin da ya tarar, da kuma makarantar falasifa. Idan muka duba Almadkal fi Safsata a cikin Almunkiz min Dalal, da mu ga ya yi bayani. Daga ƙarshe ya ce sai ya fahimci duk abin da zai bincika, to abin yana mai da shi zuwa ga kawai ya dawo zuwa ga ɗariƙan sufaye ne, domin ya samu wato tafiya zuwa ga darajatul mahabba a hadaran Ubangiji. Saboda haka Maulana Shehu Ahmadu Tijani duka ya ƙure fannoni na ilimomi, sannan ya dawo cikin tafiyan tasawuf, ya bi wajen shehunai da kakkun shehunai na sufanci, mazajen sufanci, ya samu abin da ke gurinsu, don ya yi ɗariƙo daban-daban: ya yi Khalwatiya, ya yi Nakshabandiya, ya yi Kadiriya, ya yi Shazaliya. Daga ƙarshe kuma Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu anhu, bayan ya samu Alfathul Akbar a gurin Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ya bar kowace ɗariƙa ya kama wannan wuridai da zai bashi. Su ne wannan wuridi wanda Maulana Shehul Islam yake ce mana: nasihatun minni ila ikhwani faltamsiku tariqata Tijani, tariqu mahdi al-fadli war ridwani, usisa bis sunnati wal furqani. Ɗariƙun sufaye kuma gaba ɗayansu suna istimdadi ne daga mishkatun nubuwa, sabila da tun manzon Allah yana raye da akwai tasawuf, ma'ana akwai ɗariƙa. Ban san me zan ce ba. Tun manzon Allah yana raye, duk abin da ake yin sa a ɗariƙa, to manzon Allah shine ya karantar kuma shi yayi. Amma a lokacin ba a kira abin da suna ɗariƙa ba, sabila da lokacin annabi shine masdarut tashri'i, wanda daga gurinsa ake karɓan komai, daga gurinsa wahayi yake zuwa, daga gurinsa umarni yake zuwa, daga gurinsa hani yake zuwa. Saboda haka duk lokacin sahabban manzon Allah suna nan, annabi shine malaminsu, annabi shine likitansu, Annabi shine murabbinsu, mai musu tarbiyya. Annabi shine mai guiding ɗinsu, ya nuna musu abin da Allah yake so da abin da Allah baya so. Saboda haka a lokacin babu wata makaranta wanda take da suna muayyani. Babu makarantar fikihu da za a ce a'a, wannan mazhaban wane ne. A'a, mazhaba ƙwaya ɗaya ne, mazhaban manzon Allah. Babu wani makarantar hadisi da za a ce a'a, wato makarantar al-Imam al-Bukhari ko makarantar Imam Muslim da sauransu, duk babu. Makarantar hadisin ɗaya ne, Annabi Muhammad shine makarantar. Babu makarantar ilmul kalam, abin da ya shafi aqida, babu shi, Annabi shine makarantar. Babu makarantar ilimin tafsiri, Annabi shine makarantar. Ma'ana, a zamanin manzon Allah dukkanin makarantun musulunci suna dunkule ne, Annabi shine makarantar shi ɗayansa. Amma bayan Annabi ya yi wafati, babu wani wanda ya isa ya yi isti'abi da ulum da manzon Allah ya zo da shi cikin wannan shari'a. To a nan ne kuma sai aka rarraba makarantar. Malaman fikihu suka ɗibi makarantansu, malaman fikihu suka tsaya suka kalli hadisan manzon Allah, suke cire wa mutane hukunce-hukunce ba tare da an mayar da su an ce su je su nemo hadisi ko su nemo isnadin hadisi ko ingancin hadisi ko tabbacin hadisi, ba tare da wannan ba. A'a, kawai abinci ne an dafa, an saka magi, an saka nama, kawai ka zo ka ɗauka ka ci. Shine a makarantar fiqhu an tantance cikin fahimtar Imamu Malik ga abin da ya fitar, cikin fahimtar Imamu Shafi'i, fahimtar Imamu Ahmad ibn Hanbal, fahimtar Imamu Abu Hanifa, wanda Imamu Abu Hanifa shine shugaban su gaba ɗaya, shine malamin da mafi yawan mazhabobi tana istimdadi ne daga gurinsa, wanda shi kuma almajiri ne na Ja'faru Sadiq. Ja'faru Sadiq jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga makarantar fiqh sun fito da wato abin da ya shafi makarantansu da kuma abin da ya shafi saɓani wanda ake tattaunawa akai. Sannan aka zo makarantar hadisi, nan aka fara rubuta hadisi. Imamu Malik ya rubuta Muwatta, wanda yana tare da hukunce-hukunce da kuma wasu hadisai da sauransu. Gaba ɗayansa ba akwai abin da ya shafi fahimta na Imamu Malik a ciki. To aka fitar da Muwatta. Daga nan cikin almajiran Imamu Malik abu ya yi ta hayayyafa, akwai Musnadu na Imamu Ahmad, aka yi ta fitar da littattafan hadisi, sihahu da sunanu da ma'ajimu da masanid, dukansu aka yi ta rubuta su, ana tantance menene abin da suka inganta daga maganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma tantance abin da ba su inganta ba daga maganin manzan Allah, da kuma tantance yanda za a karɓi magana ya zamanto maganan ya inganta ko kuma maganan bai inganta ba. Aka samu wannan karanta na hadisi. Sannan makaranta na aƙida. Aƙida shine tauhidi kenan. To bayan wafatin manzon Allah da aka samu saɓani akan abubuwa da yawa, to lokacin da musulunci ya samu alfutuhat, aka yi ta buɗe birane, ana shigar da musulunci, musulunci har China, musulunci har Afirka, Mali, musulunci a zamanin Sayyidina Umar ya taho har wajajen Maiduguri, ya zo yankunan da muke ciki. To dalilin yaduwar musulunci sai ya jawo akwai wasu ilimomi wanda babu tushensu, ainihin wannan ilimin na Turawa ne, kamar falsafa. To shikenan, Turawa suna shigo da falsafansu cikin musulunci da mantiq da sauransu, ana translation ɗin waɗannan littattafan zuwa Larabci, sai ana samun abubuwan falasifa wanda yake mai da mutane mulhidai, na abin da ya shafi lissafi da hange da ƙoƙarin ƙara na Allah da tunanin ƙwaƙwalwa da sauransu. To daga nan ne kuma ulama'ul kalam su ma suka ce to gaskiya ba za a bar mutane su halaka su zama mulhidai ba, ya zama dole a fitar da makaranta na ilmul kalam, wadda a wannan ilmul kalam ɗin da akwai shi ma makarantu daban-daban. Dan Mu'tazila wato ita ce ƙungiyar da ta fi shahara. To a ƙarƙashin Mu'tazila aka samu Abul Hasan Ash-Shazali, wanda shi almajirin Abu Ali al-Jubba'i, to ya fitar da makarantarsa. Ainihin Abul Hasan al-Ash'ari ba Mu'tazile ne, Mu'tazila kuma sun yi ifraɗi wajen sifofin Allah, dan suna cewa babu wani sifan da za a dangana ma Allah, ba za a ce Allah mai ji ba ne. In an dangana ma Allah ji, to an nuna hunaka qadimun ma Allah, akwai wani abu kadimi tare da Allah, shi kuma Allah laisa kamizlihi shay'un, ko kuma shi Allah babu wani abu wanda yake da farko tare da shi, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. To suma Abul Hasan al-Ash'ari ya zo ya tsamo al'umma daga cikin wannan karankaraman da shi da ɗan uwansa Abul Mansur al-Maturidi, sai aka samar da makaranta na Ahlus Sunnati wal Jama'a, wanda farkon makarantar da aka kira ta makarantar Ahlus Sunnati wal Jama'a ita ce dai wannan makarantar Abul Hasan al-Ash'ari. Duk wani wanda ya ce shi Ahlus Sunna ne, to ya ɗauko suna ne daga wannan makarantar na Abul Hasan al-Ash'ari. Su ne sama da shekara 1000 ake kiransa da Jama'atu Ahli Sunna. Kuma wannan Jama'atu Ahli Sunna ɗin su ne ainihin Ahli Sunna. Mu je mu ɗauki Alfarqu Bainal Firaq na Abdul Qahir, ko mu ɗauki Almilal wan Nihal na Shahrastani, mu ɗauki Al-I'tisam na Ashatibi, mu ɗauki manya-manyan littattafai kamar mu ɗauki Siyaru A'lamin Nubala na Zahabi, duk za mu ga su wane ne jama'an da aka fara Ahlus Sunna. Su ne Asha'ira. Su kuma sufaye gaba ɗayansu Asha'ira ne. Sabila da abinda mutane ba su sani ba shine ɗariƙa fa ba ƙungiya ba ne. Ɗariƙa fa ba ƙungiya ba ne, ba ƙungiya ba ne fa. Ɗariƙa makaranta ne na da kuma Allah. Saboda haka duk wani ɗan ɗariƙa da aka samu, ko ba Malike ne, ko ba Shafi'e, ko nafe, ko ba Hambali, duk wani ɗan ɗariƙa da aka samu ba Ash'are ne, ma'ana mazhabansa Asha'ira ne. Shi yasa misali idan muka ɗauki littattafai na abin da ya shafi fikihu, musamman manzumat, ga ana mayar da fi fiqihil Ash'ari, fi aqdari wa fiqihi Maliki wa fi tariqatil Junayd. Idan muka duba abin da Ibn yake faɗi ko Misbahu Salik, da mu ga duka suna cewa fiqihun su Malikiya, mazhaban su Ash'ariya. Saboda haka nan aka daɗa samun makarantar sufaye. Makarantar sufayen nan su ne masu gudun duniya, wanda suka tare suke ganin cewa wannan rikici da ake ciki na yaƙoƙi da rikici na maganan mulki da sauransu, ya kamata a bar mutane suna jin damshin saduwa da Ubangiji a zuciyarsu a koda yaushe. Sai suka tsama kansu cikin mutane, suka koma gefe suna karanta addu'o'i da azkar, suna gudun duniya, wanda tun manzon Allah na nan, sahabinsa Abu Zarril Gifari ya tsama kansa a cikin jama'a, ya ce haka Annabi ya masa wasiya. Abu Zarri baya kwana da ko kwandala ɗaya, baya kwana da shi. Duk abin da yake da shi a rana yake cinye shi, abin da ya rage ya kyautar. Ya ce shi haka manzon Allah ya masa wasiya. Shine manzon Allah ya ce sama bata taɓa yin rumfa, ma azallati sama'u wala aqallati al-ardu asdaqa lahjatin min Abi Zarri. Sama bata taɓa inuwa, ƙasa bata taɓa ɗaukan wani mutum mai gaskiyan magana kaban Abu Zarri Gifari ba. To Abu Zarri Gifari wato yana daga cikin waɗanda suke da wannan yanayin takashufi ɗin na sufanci, da Sayyidina Abu Huraira. Abu Huraira shi ma duka idan muka duba da muga shine ma shugaban Ahlus Sufa gaba ɗaya, wanda suke taruwa a masallacin manzon Allah, ba su da rigan da za su saka, fata suke ɗaɗɗaurawa a jikinsu sabila da wahalar rayuwa. Sun zo ne daga garuruwa, ba sana'a suka zo yi ba, ba neman kuɗi ba, ba komai ba. Abinda suka zo shine sun zo su yi zikirin Allah, su zauna su tare a masallacin manzon Allah. Su ne Allah ce lil fuqara allazina usiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsibuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Abincin daga zamanin manzon Allah sufanci yake samun tatawur daga wannan matakin sai wannan matakin, har Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, da irin yadda ya karantar da almajiransa Alhassanul Basari, da irin yadda Alhassanul Basari ya rubuta littafi na farko wanda ana kula da wannan littafin, shine farkon littafin da aka rubuta shi akan sufanci, shine Ri'ayatu Huquqillah, wanda a ciki da ka samu rumuz da mustalahat da kalmomi wanda sufaye su suke amfani da shi.
To abin ya samu mataki-mataki har lokacin da ake ganin wannan masu gudun duniyan, masu son su tare suna ambatan Allah, su ma yanzu su yi makarantansu mana, kamar yadda Malikiya suna da makarantansu a ɓangaren fiqhu, wato a samar da makaranta a ɓangaren tazkiyatun nafsi, a samar da makaranta a ɓangaren ilmul akhlaq, a samar da makaranta a ɓangaren ilmul sairi ilallah. To shine fa aka zo aka fitar da ɗariƙan sufaye fa. Ɗariƙan sufayen shine waɗanda da su tare wata bi sabila man anaba ilayya wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, waɗanda da su tare su rabu da duk wani shirme da shirin ɓaci, su tare suna ambatan Allah har zuciyansu ya samu haske na ma'arifa da imani, su gane cewa duniya shirme ne da shiririta. Sabila da duk wanda ya ɗanɗana ma'arifa da sanin Ubangiji, to duk abin da ba Allah ba zai zama kaskancaccen abu a gurinsa. To nan ne fa aka gina makarantar sufaye. Shugabansu shine al-Imamu Junaid Saliki, wanda daga wannan makarantar tana da salsala har zuwa ga manzon Allah, tana da isnadi har zuwa ga manzon Allah, da ta dawo zuwa ga Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, wani ɓangaren kuma ta dawo zuwa ga Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu. Kamar yadda Malikiya da Shafi'iyya da Hanafiya ake ƙirga su a cikin makaranta na fikihu, to haka ake ƙirga sufiya a cikin makaranta na tazkiyatun nafsi. Wanda idan ka je ka dubi duk littattafan musulunci na duniya, ba za ka taɓa samun wata makaranta ko wasu malamai na musulunci wanda sufaye suka wufanta daga cikinsu ba. To Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu anhu ɗaya ne daga cikin mazaje na at-tasawuful Islami. Shi kuma at-tasawuful Islami ya ginu ne a tafiya zuwa ga Allah da gyara halayen mutane da ‘yanta mutane daga baraguzai na san zuciya da abin da ya shafi san rai da sha'awa, da kuma a ɗauke su a kai su gurin Allah ta'ala. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Shine aikin ɗariƙun sufaye ga baki ɗaya. Shine aka samu ɗariƙu daban-daban, kowa da irin abin da Allah Ubangiji ya bashi. Wani ya haɗu da manzan Allah, annabi ya bashi kaza. Wani ya haɗu da annabi, annabi ya bashi kaza. Wani ya zo da ɗariƙa kaza. Wani ma ba ma ya haɗu da manzan Allah ba, kawai shi cikin abin da Allah ya masa ilhama shine in ana karanta wuridi kaza to da a samu isuwa zuwa ga Allah. Iyakansa kenan, ba wani abu ba. Wuridi ne za ka riƙe don ka isa zuwa ga Allah. Ibnu Taimiyya ma yana da nasa, domin Ibnu Taimiyya yana itirafi da Shehu Abdulkadir Jilani, shehin sani. Ka ɗauki Al-Istiqama na Ibnu Taimiyya ko ka ɗauki Majmu'ul Fatawa na Ibnu Taimiyya. Ibnu Taimiyya yakan yi istidlali da hadisan da ba a taɓa jin su a bakin wani ba sai a bakin Shehu Abdulkadiri. Shi kuma Shehu Abdulkadiri ya ce manzon Allah ne ya faɗa masa. Kaga Ibnu Taimiyya bai musa ba, kuma Shehu Abdulkadiri bai haɗu da manzon Allah ba, ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, ba tabi'u tabi'ina ba ne, amma ya ce ya haɗu da manzon Allah. Manzon Allah ya faɗa masa wannan hadisin. Hadisin shine Allah ya ce, ya kai bawa na, a ɗi'ini aj'aluka taqulu li shay'in kun fayakun, kabini sai na mayar da kai duk abin da kace ya kasance sai ya kasance. Ibnu Taymiyya ya nakalto wannan daga Shehu Abdulkadiri, kuma ya kawo shi ne naqilan wa muqirran, ya kawo shi cikin Majmu'ul Fatawa. Akwai wannan babun ne fa Shehu Ibrahim ya ce karkasani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Allah ya keɓance ni da ilimi da tasrifi, duk abin da nace kasance sai abin ya kasance. To matsalan waɗancan mutanen, mutum ne bai san abu ba sai ya zo yana gardama, yana son ya yi magana a kai. Waye aike ka ka yi magana akan abin da baka sani ba? Balle ma wannan maganan na kad kassani bil ilmi wat tasnifi magana ne da ya fi rana bayyana. Ba ma sai an koma wajen mustalahat da rumuzu na sufaye ba, malamai na shari'a ma za su iya warware wannan abin dalla dalla. Shehi ya ce Allah ya keɓance ni da tasrifi, ma'ana Allah Ubangiji ya lamunce min tasrifi cikin ma'anoni na san manzan Allah, tasrifi cikin ma'anoni na wilaya, tasrifi cikin abin da nake so yana ce min wannan abin ya bani.
In qultu kun yakun, in nace abu ya kasance, sai abin ya kasance. Ma'ana ba shehu ya zama Allah yana da wato ikon kun kunu ba, a'a, shehi ya kai martaba na jinsa da ganinsa ya zamo daga Allah, kuma Allah ya lamunce masa wala in sa'alani la udiyannahu wala in ista'adani la u'izannahu. Wannan kuma hadisi ne, hadisi ne na manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah Ubangiji yana cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaraftuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yabsuru bihi wa yadahu allati yabshu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Allah ya ce bawana yana kusanta na da aikata farilla, idan ya fara aikata nafiloli sai na so shi, in na so shi sai na zama jinsa, sai na zama ganinsa, sai na zama hannunsa, sai na zama kafansa. A ƙarshe Allah ya ce wala in sa'alani, wallahi in ya roƙe ni la'udiyannahu, zan bashi. Wala in ista'azani, wallahi in ya ce min na bari ya nemi tsari na dan tsare shi. Wannan fa shine kun fai kunu din. Allah ya ce in ka roƙe shi zai baka, in ka nemi tsarinsa zai tsare ka. Allah ma ya ce babu abin da yake taraddadin yayi, a wani ruwayan kenan, ba abin da nake taraddadin yi shine kamar na zo dan ɗauki ran waliyi na da nake son sa, shi kuma baya son ya mutu a wannan lokacin. Allah ya ce ina taraddadin na ɗauki wannan ran, sai ya yarda ya amince. Wannan fa shine kun fai kunu din. Na ce Allah ba ni kuɗi, ya bani. Na ce Allah tsare ni daga sharrin wani, ya tsare ni. Na ce Allah mallaka min kaza, ya mallaka min. Allah ya bani tasrifi, ya bani kun fai kunu. To amma waɗanda suke ƙoƙarin su na rikita kwakwalen mutane sai suna ɗauko irin waɗannan domin su farauci kwakwalen jahilai. Amma waɗanda suke da ilimi tuntuni sun gane wannan abu. Kuma abin da ya shafi makarantar sufaye, makaranta ne da ya zama dole akwai abubuwan da sai ka samu ilmami da su, sai ka san su kafin ka tsumbula baki. Ba za ka yi magana ba sai ka san su kafin ka tsumbula baki. Yau an ce maka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowa da irin abin da Allah Ubangiji ya buɗa masa na ilimi, kowa da.